Gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin na yanzu za ku ji cewa kotun koli a Mexico ta halasta zubar da ciki a faɗin ƙasar. A Najeriya, manyan jam'iyyun hamayya PDP da LP sun lashi takobin ɗaukaka ƙara bayan kotu ta yi fatali da ƙorafe-ƙorafensu da ke ƙalubalantar nasarar shugaba Tinubu.
Ba a taɓa a tarihin Najeriya samun irin wannan ba. Ubangiji Allah ya gani kuma Allah ya sani. Za mu ɗaga ƙaran har sai mun kai inda iyaka.
Shi kansa alƙalin yake faɗa cewar ai takardun da muka kawo mun sa mun je mu ne muka gyara su. Ya za a yi hakan nan? Wani irin magana ne wannan? Abin gaskiya bai mun daɗi ba.
A jihar Zamfara, Najeriya kuwa, matsalar tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa, abin da ya kai ga ana tilastawa iyalai yin bara da cin dusa saboda tsananin yunwa.
Bandit sun hana aje a noma. Yara ƙanana sai dai kaga suna bara, ba abincin da za su ci a gida. Da sawara irin wanda ake ba awaki ita ce yanzu mata ke hikima suna ɗan sassara ta suna mai da ita abinci.
A jamhuriyar Nijar kuwa, ana sake samun sabbin ƙungiyoyin fararen hula da ke mubaya'a ga juyin mulkin soja da neman a tilasta wa sojojin Faransa su fice musu daga ƙasar. To, waɗannan da ma rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Kibiya. Kotun koli a Mexico ta halasta zubar da ciki a faɗin ƙasar. Hukuncin ya buɗe ƙofa ga tsarin kiwon lafiya na tarayya domin samar da damar zub da ciki. Hakan na zuwa ne shekaru 2 bayan da kotun ta yanke hukuncin ƙalubalantar dokar da take aiki a wata jiha a arewacin ƙasar.
This decision by the Supreme Court has been a cause for
Wakiliyar BBC ta ce wannan mataki na kotun koli ya zama abin farin ciki tsakanin mutane da dama a Mexico. Kafin wannan hukunci dai, ana yankewa duk jami'in lafiyar da aka samu ya cire ciki hukuncin shekaru 5 a gidan kurkuku. Wannan hukunci ya yi wato ya zama yayi yanzu haka a yankin Latin Amurka. Bisa dukkan alamu, ƙasar ta Mexico za ta bi wato sahun ƙasashe domin zaɓar shugabar ƙasa mace ta farko bayan da jam'iyyar Morena mai mulki ta tabbatar da cewa tsohuwar magajiyar garin Mexico Claudia Sheinbaum ita ce 'yar takararta a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Hakan na zuwa ne bayan da aka zaɓi Xochitl Galvez, wata 'yar kasuwa kuma sanata, a makon da ya gabata domin wakiltar haɗakar jam'iyyun adawa. Za a gudanar da zaɓen a watan Yunin baɗi domin samar da wanda zai gaji shugaba Andres Manuel Lopez, wanda bai iya sake tsayawa takara ba. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Kamfanin Google ya sanar da shirinsa na tilastawa tallace-tallacen da za a wallafa a manhajojinsa da suka hada da YouTube su dinga bayyana wa mutane idan sun yi amfani da bayanai daga ƙirƙirarriyar basira, wato AI. Sanarwar ta ƙara da cewar tsarin zai fara aiki daga watan Nuwamban bana. Hakan na zuwa ne bayan sashen tsaro na kamfanin ya bayar da rahoton samun karuwar amfani da fasahar ta AI wajen gudanar da yaƙin neman zaɓe a intanet. Rasha ta sanar da kakkaɓo jiragen saman Ukraine da dama yayin da suke yunkurin kai hari cikin dare a Moscow, babban birnin ƙasar da kewaye. Rahotanni sun bayyana yadda sojin Rasha suka harbo wasu jirage biyu marasa matuƙa a kudancin Rostov da asibahin wannan Alhamis. Al'amarin da ya zo lokacin da sakataren harkokin wajen Amurka aiki tsaka da ziyarar kwanaki 2 a Kiev.
Personal visit, the fourth by Antony Blinken. Yes, the aid could be
Wakilin BBC ya ce ziyararsa wato ziyarar sa ka irin ta ta farko daga Antony Blinken, wacce ke nuna irin goyon bayan da Amurka ta baiwa Ukraine don ta murƙushe Rasha. Ukraine za ta sake samun kunshin agajin kuɗaɗen da yawan ya kai dala biliyan 1 daga Amurka. Ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya ta tabbatar da nasarar shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata. Watanni fiye da 6 kenan tun bayan sanar da Tinubun a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar na shekara ta 2023, wanda daga bisani jam'iyyun hamayya suka kalubalanci sakamakon sa a gaban kotu.
Yayin wani dogon zama na sanar da hukuncin da kotun ta yi jiya Laraba, ta ce dukkan jam'iyyun adawar sun gaza gamsar da ita akan ikirarin da suke na maguɗi da kuma rashin cancantar wanda ya samu nasara ta shiga takara tun daga farko. Ga Imam Saleh ɗauke da rahoto.
Tun kafin sanar da hukunci na ƙarshe ne dai galibin wakilan jam'iyyun da suka shigar da ƙarar suka fara ficewa ɗaya bayan ɗaya daga zauren kotun. Alƙalan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani sun fara korar ƙarar da jam'iyyar APM ta shigar, sakamakon gaza gamsar da kotun akan zargin da take yi na yin maguɗi a zaɓen, duk da cewa dama babu wani wakilin jam'iyyar da ya bayyana a gaban kotu. Daga bisani an kori karar da ita ma jam'iyyar Labour, wato LP, ta shigar tana kalubalantar nasarar ta shugaba Tinubu sakamakon gaza samun kaso 25 na ƙuri'un da aka kada a babban birnin ƙasar Abuja, da wani zargi da ake masa a Amurka, da kuma rashin ɗaura sakamakon zaɓen a intanet kamar yadda INEC ta yi alkawari. Dr. Tanko Yunusa shine kakakin jam'iyyar ta Labour, wanda kuma ke cikin shaidun da jam'iyyar ta gabatar wa kotu tun da farko. Kuma ya shaida min cewa jam'iyyarsu ta yi watsi da wannan hukunci.
Zaka ce min cewa abin da na gani ko kuma abin da na sani cewa ba gaskiya ba ne? Zaka ce min cewa abin da ita hukumar zaɓe ta faɗa cewa 'yan Najeriya a lokacin da aka zaɓe ba gaskiya na faɗa ba? Zaka ce min cewa ko kuma ban da ƙwararren sani da zan iya faɗan cewa ga abin da na gani, ga abin da na sani? Har ma ita yanzu ita kuma hukumar ita kanta, shi kansa alƙalin yake faɗa cewar ai takardun da ma muka kawo mun je mu ne muka gyara su. Ya za a yi hakan nan? Wani irin magana ne wannan? Abin gaskiya bai mana daɗi ba.
Ita ma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP bata ji daɗin yadda hukuncin ya kasance kan ƙarar da ta shigar tana ƙalubalantar nasarar shugaba Tinubun ba, kuma a cewar mataimakin sakataren watsa labaranta Malam Ibrahim Abdullahi, yanzu aka fara.
Muna da haƙƙi na mu ɗaga ƙaran nan har sai inda muka kai ƙarshe. Dama mun riga mun sani, mun saba. A koyaushe shi ɗan bori bai kallon bori. Tunaninmu za a samu sauyi na yanayi tunda ake samun rauni a zaɓe da ɗan takara, ba a taɓa a tarihin Najeriya samun irin wannan ba. Ubangiji Allah ya gani kuma Allah ya sani. Za mu ɗaga ƙaran har sai mun kai inda iyaka. Ba mu taɓa kasawa ba a hanya. Sai mun kai ƙarshen abin saboda mu gina hujja isasshe.
To sai dai a yayin da jam'iyyun adawar ke kokawa, ita kuwa jam'iyya mai mulki da ta samu nasara a iya cewa baki har kunne. Domin kuwa jim kaɗan bayan kammala shari'ar, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima, wanda a gaban shi aka yi komai, ya ce su kan sai san barka.
Mu mika godiyarmu ga Allah bisa ga nasara da muka samu. Nasarar nan ba tamu ce kaɗai ba, ta al'ummar Najeriya ce. Muna kira ga abokan takararmu, shi mai martaba Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da shi Mr. Peter Obi, su zo mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ga inda dare ya yi mana, mu ceto al'ummarmu. Lokacin siyasa ya wuce, yanzu lokacin aiki a al'umma muka shigo. President Bola Ahmed Tinubu yana da cikakken niyya muga cewa mun tallafa al'ummarmu yanayin da suke ciki.
An dai shafa tsawon yinin jiya cir ana sanar da hukuncin kotun, in banda ɗan gajeren hutu da aka je aka dawo. Abin jira a gani dai shine ko jam'iyyun da hukuncin bai yi wa daɗi ba za su ɗaukaka ƙara a lokacin da doka ta ba su ko kuwa. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To game da yadda hukuncin ya kasance, na tuntuɓi barista Alkali Adamu Askira, wani lauya a Najeriya, ga yadda ya kalli hukuncin.
To, na farko kotu ta yanke hukunci ne daidai da dokan kasa da kuma dokan zaɓe. Wannan hukunci ne wanda kotu ta zo na tsawon wajen awa 12 tana yin shi, wanda ba taɓa yi ba a ƙasa.
Ta ina kake ganin jam'iyyun adawan nan sun gaza wajen gamsar da kotu?
Wato allegations da suka yi, bari mu fara kaman allegations wanda ake ce mishi zargi, wato wanda criminal ne in nature, wanda shi doka ya sa yadda duk lokacin da ka yi zargi da yake criminal ne in nature, akwai yadda doka ta aje za ka yi, za ka tabbatar da shi. Masha Allah. Da ba su wato gamsar da kotu akan wannan allegations ɗin ba. Zarge-zarge na cewa an ɗaure shi a ƙasan wato Amurka da wasu abubuwa, allegations ne wanda ya kamata a ce sun yi tabbatar da shi. Shi Tinubu wato kamata a ce sun tabbatar da wannan zarge-zargen, wato beyond reasonable doubt wanda doka take cewa a turance kenan. To sun gaza a wannan.
Shi yasa kotu ta yi watsi da wannan. Sai kuma akwai wani zargi da suke cewa INEC ta gaza wato tura sakamako ta yanan gizo, wanda kotun a wannan ma kotu ta ce musu ita INEC ita independent ne kuma tana da tsare-tsare, ba wanda zai tilasta mata ta yaya za ta yi ta tura wato sakamakon zaɓe. Shi ma a nan sun gaza wato gamsar da kotu ga yadda doka ta ce INEC ta yi. Sai kuma har yanzu a wata zargi da suka yi akan wato mataimakin shugaban kasa, wanda sun je kotu wato High Court. High Court ta tabbatar cewa shi mataimakin shugaban kasa ya cancanci ya tsaya wannan zaɓen da suka yi. Aka ba da wannan dokan kuma sai suka yi kuma dukansu ba su tafi kotun ɗaukaka kara ba. A nan ma kotu ta ce mata tun da su sun je an ba da judgment, akwai abin da muke ce mishi estoppel, ba za a bar su kuma su zo su raising wannan a tribunal ba. Kuma abu ne wanda ake yin shi muna ce mishi pre-election matters, wato kafin zaɓe. Yana cikin abubuwan da kotu ta la'akari da shi ta yi watsi da wannan karan da suka turo a gaban kotu.
Menene mataki na gaba kenan ga waɗanda hukuncin bai yi wa daɗi ba?
Eh, a doka duk wanda wato hukunci da bai mishi daɗi ba yakan iya zuwa kotu na koli wanda ake ce mishi Supreme Court. Amma wani lokaci judgment, wato shi hukunci da aka yi a kotun ƙarshe, shi ke nuna maka haske ko kuwa duhun tafiyan wato kotun koli. Ni tun da nake zama a lawyer ban taɓa ga inda kotu ta zauna awa 12 tana yanke hukunci ba.
Barista Alkali Adamu Askira, wani lauya a Najeriya. To yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda haɗakar ƙungiyoyin fararen hula da ke Agadez, wato CBSP, da ta ƙunshi har da tsaffin 'yan tawaye na ƙungiyar MNJ, ta shiga cikin jerin masu gwagwarmayar ganin sojojin Faransa sun fice daga ƙasar. Mambobin ƙungiyar sun ce a shirye suke su dafawa sojojin ƙasar domin yaƙar duk wani mai ikirarin kai hari cikin Nijar. Saidu Kocin Maiga na ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar ta CBSP kuma ɗaya daga cikin tsaffin 'yan tawayen MNJ a Nijar. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Mu yau mun ma Allah godiya da Allah ya ba soja hanyar yin wannan kudeta, dan su kudeta kenan shi yasa muka fita cikin halin da muke ciki ta shekara 12, babu demokrasiya, babu ci gaban kasa, babu kwanci hankali. Mu ɗan kasa ne, yawancin mu duk 'yan jiha Agadez ne. Mun zo dan mu ce masu soja na CNSP da duk 'yan kasan Niger muna goyon bayan soja 100%, kuma duk abin da kamata mu yi don ci gaban ƙasar mu, don kwanci hankali ta tabbata a Niger, za mu yi shi da yarda Allah Ubangiji.
Idan aka ɗan waiwaya baya, kuna daga cikin tsofaffin 'yan tawaye na ƙungiyar MNJ. Ana ganin yanzu kamar kuma daga cikin wasu suna bagana tawaye.
Mu cikin ƙungiyar tamu ta CVSP akwai sahihan tawaye, akwai yan fara fula, akwai mutane wanda ke sun tashi, kowane irin mutane akwai cikin wannan ƙungiyar tamu. Mun ce mu duk wanda zai kawo hari ya kawo tashi hankali cikin Niger ba mu yarda da shi ba. Wanda zai ce a tashi sai da yawo ko nasaru su zo su mana ya kawo tashi hankali cikin Niger, ba mu bayan shi, ba mu yarda, kuma za mu tashi sayin daka mu hana duk wanda zai kawo tashi hankali cikin Niger. Sahihan tawaye da muke cikin ƙungiyar ga mun ce ba mu yarda wannan ba. Muna bayan sojawa 100%, kuma duk abin da suka ce a yi da su, wanda zai kawo kwanciyar hankali, wanda zai kawo kasan mu kwanciyar hankali tabbata. Ce mu cikin ƙungiyar tamu ta CVSP, Comité de Vigilance pour la Sauvegarde de la Patrie, mun ce duk wanda zai kawo mu a Niger hari, in sai da yawo ce, in nasaru ne ko wane ne, mu ma muna sayin daka tare da sojawan mu, za mu agaji kasan mu, za mu agaji talaka mu. Abin da za a yi tare da soja a yi tare da mu. Ba za mu bari wani ya fito waje ya kawo mana tashi hankali ba. Za mu bari wani dan Niger yana ƙasashen nan waje ya gama kai da nasaru da wadansu mutane sai da su ce su kawo mu kasan mu yaki. Ba za mu yarda ba, kuma mun tashi mun sa niyya in Allah ya zama muna tare da CNSP 100%.
Wasu za su ce me ya baku ƙwarin gwiwa kuke irin wannan kalamai?
Son kasan mu ne, son kasan mu ta sami yau kasan mu ana ci ta samu cikin shekara 63, amma mun san da duk lokacin nan ana cin duke kasan mu, ba mu ganin fahimta ko kaza. To gabanin kasan mu tun shekara 63 ba su da hanyar magana da kansu. Wanga gami mun tashi muna bayan CNSP dan sun ce su na taru su bar man kasa. An ga soja wanda ba na kasa ba suna nan suna yadda suke, suna barazana, suna hana mutane da suke. Ko wannan abubuwa mun ce mu wannan ban bayan shi, muna bayan kasan mu, muna bayan abin da zai sa kasan mu kwanta lahiya.
Me ke fatan ku a cikin wannan tahiya da kuka kawo taku gudunmuwa?
Muna fata CNSP Allah ya ba su karin gwiwa, Allah ya ba duk ƙasar Niger, duk inda dan ƙasar Niger ke yana cikin kasa ko yana waje, ya zo kama mu sojawa, mu yi kai guda mu gyara ƙasar mu.
Saidu Kocin Maiga, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar ta CBSP kuma ɗaya daga cikin tsaffin 'yan tawayen ƙungiyar MNJ a Jamhuriyar Nijar.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, haka abin yake a ƙasashen Kamaru da Chadi. 6 saura 16 kenan agogon GMT da Ghana. To nan gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. To yanzu kuma sai ƙasar Mexico, inda kotun koli a ƙasar ta soke haramcin zub da ciki a faɗin ƙasar. Hukuncin da ke zuwa bayan shekara 2 da kotu ta yanke hukunci akan dokar wacce take ƙalubalantar zub da ciki a wata jiha a arewacin ƙasar. Matakin da ya buɗe ƙofa ga mata a ƙasar da galibi 'yan ɗariƙar Katolika ne za su iya cire ciki yanzu ba tare da fargaba domin fuskantar hukunci ba. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
A wani saƙo da aka wallafa a shafukan sada zumunta, kotu ta ce hana mata zub da ciki ya keta musu 'yanci a matsayinsu na mata. Kafin wannan lokaci akwai jihohi da dama da suka sauya dokokinsu, amma hukuncin na wannan lokaci da ke halasta zub da ciki ya sauya komai a faɗin Mexico. Shugaban kotun kolin Mexico Arturo Zaldivar ya ce bai kamata ake tilasta kowace mace ko matashiya ta zama uwa ba, ba tare da ta yi niyya ba.
En los casos de violación, ninguna
Ya ce a yanayi na fyaɗe bai kamata a tilasta wa mace ta zama uwa ba, wannan ba hurumin jiha ba ce ko ƙasa ko iyayenta ko masu kula da ita. Wannan yanayin 'yancin mata ne, ba wai saboda matsayi na jinsi ko kuma hali da ake ciki ba saboda shekaru, wanda ya zama tilas a nazarci lamarin saboda adalci a rayuwarsu ko a rayuwar waɗanda abin ya shafa kai tsaye, musamman ƙananan mata. Justice Arturo ya kuma ce yanzu zaɓi ya rage ga duk wata mace da ta tsinci kanta a wannan yanayi da ta ajiye ciki ko ta cire shi.
A partir de ahora, no se podrá,
Daga yanzu babu takura, kuma cire ciki bai saba dokokin kundin tsarin mulki da kotu ba. An haramta tuhumar duk wata mace da zaɓinta ya kasance cire ciki saboda wasu dalilai na rayuwa ko bata shirya haihuwa ba.
Constitucional.
Matakin da kotu ta ɗauka na zuwa ne a wannan lokaci da ya zama wani ɓangare ko abin yayi a ƙasashen yankin Latin Amurka da ke sassauta dokar hana zubar da ciki.
An gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. To daga batun zub da ciki a Mexico sai batun tsaro a Najeriya, inda jama'ar garin Magami da sauran wasu garuruwa da ke yankunan ƙananan hukumomin Gusau da Maru na jihar Zamfara na ci gaba da kokawa game da yadda matsalar tsaro ke matuƙar ci musu tuwo a ƙwarya. Lamarin ya hana mutane gudanar da harkokin noma da na kasuwanci yadda ya kamata. A wasu wuraren ma har abin ya fara haddasa mace-macen aure da tilastawa matan aure yin bara. Wasu iyalan kuma sun koma cin dusa saboda yunwa da sauran matsalolin yunwa. To sai dai gwamnatin jihar ta ce tana ƙoƙarin magance matsalar ta tsaro, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanai sun ce yanzu haka turar matsalar tsaro ta kai bango a garuruwan Wanke da Magami da 'Yar Tasha da Ɗan Sadau da Ɗan Kurmi da dai sauransu a jihar ta Zamfara, sakamakon kamarin da matsalar ta yi da kuma ɗimbin rassan matsalolin da ta haifar. Ga dai misalin ƙarin bayani daga bakin wani mutumin garin Magami wanda ya buƙaci a sakaye sunansa.
Daga Gusau zuwa Magami baka isa ka taso direct ka ce kana son ka zo Magami ba, ba tare da escort ba. Sojoji ko 'yan sa kai. In ka taso daga Gusau sai ka zo Gange ne, wani ƙauye ne wanda ake ce ma Gange ne. To a nan kana iya kwana 2, 3, 4, har sati kana iya yi baka shigo Magami ba. Amma tsakanin Magami da Gange ne duka kilomita 25 ne. Saboda matsalar tsaron ɗan guzurinka in ka zo wurin nan wallahi sai ka koma bara.
Mutumin na garin Magami ya ce matsalar tsaron ta gurgunta musu harkokin noma da na kasuwanci.
Ba ka da izinin da za ka bar cikin garin Magami ka ce za ka ɗan je nan, kilomita guda ta yawa daga a ɗauki ka sai a halbe ka. Yanzu haka mutanen da a hannun bandit na cikin garin Magami sun kai 20, wa'anda daga ɗan fita bakin gari a ɗauke su. Wasu kuma ba za su dawo da rai ba. Wasu in an ce a biya kuɗin fansa a sako su, ‘yan uwansu ba kuɗi. Kowa ya rauni. In kana biye da wani zai ce ma wallahi tun shekaran jiya rabon shi da abinci. Yanzu haka mata wallahi suke su ake kama yi saboda ba abinci. Bandit sun hana aje a noma. Yara ƙanana sai dai kaga suna bara. Mace da goyo tana bara, ba abincin da za ta ci a gida. Mai gidanta manomi ne ɗan kasuwa.
Hanya ta daɗe barantana ya je sau kaya ya je ya sarrafa ya sayar. Bandi sun hana, noma ma sun hana. Da sawara irin wanda ake ba awaki ita ce yanzu mata ke hikima suna ɗan sassara ta suna mai da ita abinci saboda matsalar da ake cikin na yunwa.
Shi kuwa wani mutumin yankin gani yake duk wani mataki da za a ɗauka don shawo kan wannan matsala ta tsaro a garuruwan da ake magana ya kamata a fara ta kan hanyoyi.
Tsakanin Magami zuwa Gusau, kuma Magami zuwa Ɗan Sadau, Magami zuwa Ɗan Kulli. Gwamnati ta tsaya ta jajirce ta zube jami'an tsaro a yi musu kyan wurin. Su ci gaba da gabatar da sintiri a waɗannan hanyoyin domin walwalar al'umma masu kai da kawo, musamman 'yan kasuwa masu shigowa da ababen more rayuwa da kuma fita da wasu kayayyaki.
Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, ya ce ana bin matakan da suka kamata game da wannan lamari.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya zauna da shugabannin tsaro na jihar Zamfara a Security Council meeting da aka yi, ya kawo musu waɗannan hanyoyi da waɗannan wurare kamar hanyar Tsafe zuwa Funtuwa, Magami zuwa Ɗan Sadau. Ya faɗa musu cewa waɗannan hanyoyin kusan kullum sai an tare su, su aika jami'an tsaro su dinga sintiri, ba kawai su je lokaci guda su fita ba, sannan su aika motocinsu masu sulke APC da CSK saboda a tabbatar da zaman lafiya.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfarar ya ƙara da cewa ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro a jihar ba a iya nan kaɗai ya tsaya ba, sai dai ba abu ne da za a yi ta yayatawa ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla, a Najeriya yayin da babban bankin ƙasar ya sanar da shirin biyan cibiyoyi da bankuna duk basussukan da suke bin sa. Masana sun soma tofa albarkacin bakin su akan tasirin da shirin zai yi wajen farfaɗo da darajar naira.
Idan aka wayi gari darajar naira ya karu, ya kamata a ce farashin kayayyaki ya sauka, saboda kusan kashi 60 daga ƙasashen ƙetare ake kawo su.
To sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan tattaunawa. Muna Najeriya yayin da wannan makon ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cika kwanaki 100 akan mulkin ƙasar. Masana sun fara tsokaci akan wasu daga cikin manyan matsalolin da gwamnatinsu ta fuskanta, musamman ta fuskar tattalin arziki da siyasa. A cewar masana, batun janye tallafin man fetur da barin kuɗaɗen waje kasuwa ta halinsu su ne manyan ƙalubalen da gwamnatin ke fuskanta, lamarin da kuma ya ƙara jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin ƙangin talauci. Habiba Adamu ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
A cewar masana, wasu matsalolin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya fuskanta a sama da watanni 3 na jan ragamar mulkin ƙasar ya gaje su ne daga gwamnatin da ta shuɗe, yayin da wasunsu kuma matakan da ya ɗauka ne suka haifar da hakan. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano ta wayar tarho ya shaida mini cewa.
Babban abin da shi ne ranar da ake rantsar da shi da ya ce ya janye tallafi na fetur. A siyasance wannan ya jefa mutane da yawa cikin ƙasar cikin talauci, ko da wa'anda suka zaɓe shi a yanzu suna ganin cewa wannan kamar wani kuskure ne suka yi a zaɓen shi. Ga ƙalubale na 'yan kwadago wa'anda su ma suke ƙalubalantar wannan ƙuduri na shugaban ƙasa. Sannan kuma abu ƙalubale na waje shine wannan juye-juyen mulki da aka samu ya firgita shi kansa shugaban ƙasar da kuma ƙasar.
Wani ƙalubalen da gwamnatin ta Tinubu ta fuskanta shine na yajin aikin likitoci masu neman ƙwarewa. Kuma ko da yake matsalar tsaro na daga cikin matsalolin da wannan gwamnatin ta gada. Sai dai masana na ganin gwamnatin kawo yanzu babu wani sabon abu da ta ɗauka da zai sanya ƙasar kan hanyar magance matsalar. To ko ta fannin tattalin arziki ya batun yake? Lawan Habibu Yahaya malami ne a sashen nazarin aikin banki da hada-hadar kuɗaɗe na kwalejin kimiyya da fasaha da ke jihar Kano.
Babban ƙalubalen da ya samu shine da ya fara da kawo ta manhaja ta tattalin arziki ba tare ya samu kwamitin masana tattalin arzikin ƙasa ko kuma masu lura da harkokin kai kawo na ƙasa, su lura da harkar talauci da ragaita al'umma ba. Sai abu na biyu, da lokaci ɗaya da ya zo ya yi abin da ake kira dollar deregulation, ya ce kuɗaɗen musaya Ya ce an daina bawa 'yan kasuwa. Kuma kusan komai a Najeriya shigo da shi aiki. Na uku shi ne yadda ECOWAS take sa shi a gaba wajen yadda za a kawo wato tarnaki ga Nijar. Wannan ya sa farashin abinci ya tashi da na harkokin yau da kullum a cikin Najeriya.
Darajar kuɗin ƙasar Naira ta yi faɗuwar da ba taɓa gani ba a tarihi, inda aka musayar naira 950 akan kowace dalar Amurka. Lamarin da Malam Lawan ya ce ya ƙara jefa masana'antun ƙasar cikin wani hali. Ofishin kula da basussuka na ƙasar ya ce fiye da kashi 73 cikin ɗari na kuɗin shigar ƙasar ana kashe su ne wajen biyan bashin kusan naira tiriliyan 50 da gwamnatin tarayya da kuma na jihohi suka ciyo ya zuwa watanni 3 na farkon wannan shekarar. Na tambayi Farfesa Abubakar Ma'azu, malami a sashen koyon aikin jarida na Jami'ar Maiduguri. Shin ko akwai mafita?
Eh, akwai mafita mana. Amma za su iya yi. Na farko, su fahimci cewa Najeriya Allah ya bata arziki. Kuma Najeriya ƙasa ce da za ta iya tsaya ta ci gashin kanta ba tare da wani ƙasa ta zo ta mata katsalandan ko ta matsa mata ko ta ce mata sai ta yi abin da su suke so. Sa'annan kuma ya kamata masana'antu da ake da su an taimaka musu su baiwa mutane aiki, a dinga fitar da kayayyaki da jama'a za su dinga siya a farashi mai rahusa.
Manufofi takwas da gwamnatin Tinubu ta ce za ta sa a gaba sun ƙunshi samar da abinci da bunƙasa tattalin arziki da magance talauci da samar da ayyukan yi da samar da jari da inganta tsaro da bin doka da oda da yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai dai yayin da wasu 'yan ƙasar ke kallon kamun ludayin gwamnatin a matsayin tana da jan aiki a gaba, wasu kuwa na ganin yayi wuri a yanke hukunci. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
Tumadalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Dan wasan Everton Demarai Gray na tattauna da Al Ittifaq domin ya koma buga gasar ta mola ta Saudi Arabia kan kwantaragin kaka huɗu. Gray mai shekara 27 ya caccaki kociya Sean Dyche a kafar sada zumunta bayan da aka ki sayar da shi ga Fulham a bana mai buga Premier League. Dyche ya mayar da martani cewar ba wani dan wasan da zai saka a ƙungiyar matsi a sayar da shi illa shawarar da Everton ta ɗauka. Yau ne ake sa ran rufe kasuwar sai da sayar da 'yan ƙwallo ta Saudi Arabia bayan da ta Premier ta ci ta watse a tsakar daren Juma'a. A jiya mahukuntan da ke gudanar da gasar Premier ta Najeriya suka sanar da ɗage wasannin da ta tsara na buɗe labulen kakar bana ranar Asabar 9 ga watan Satumba. Ta sanar da cewar hakan zai ba su dama halartar babban taron hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya da za a gudanar a Uyo a jihar Akwa Ibom a Najeriya. Don farko an tsara cewar mai riƙe da kofi Enyimba International za ta fara karɓar bakuncin mai riƙe da Federation Cup Bendel Insurance ranar Asabar. Wannan shine karo na biyu da aka ɗage ranar fara kakar bana bayan da tun farko aka tsayar da 26 ga watan Agusta. Ranar Juma'a za a fara gasar ta mola tsakanin ƙungiyoyi shida daga arewacin Najeriya da za su tunkari kakar bana ta 2023-24. Taken wasannin shine tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin da za a yi gumurzu a filin wasa na Sani Abacha da ke jihar Kano, Najeriya. Kungiyoyin sun hada da waɗanda za su buga gasar Premier ta bana da suka hada da Kano Pillars da Gombe United da Niger Tornadoes da Katsina United, sai kuma El Kanemi Warriors da Wikki Tourists da za su fafata a National League. Idan na fada ƙwallon tennis kuwa, Novak Djokovic ya kai dab da ƙarshe a gasar ƙwallon tennis ta US Open karo na 47 kenan da ya kai wannan matakin a Grand Slam. Ya kuma doke Taylor Fritz ne da cin 6-1 da 6-4 da 6-4 a gumurzun da ake a birnin New York. Daga ƙarshen shirin, har yanzu ba kai ga matsaya ba kan saka sabbin wasanni a gasar Olympic da birnin Los Angeles zai karɓi bakunci a 2028, game yadda kwamitin Olympic na duniya ya sanar a jiya Laraba.
To an gaishe da Muhammad Abdu, sai ku biyo mu a shirin hantsi domin jin cikakken labarin wasannin.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To da haka.
Shirin na wannan lokaci ya kammala. Umaima Sani Abdulmumin ce ta tsara shirin kamar yadda kuka ji, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Zulaiha Kibiya ke cewa sai an ku.